Ƙasashen duniya na aike wa ƙasar Myanmar da agajin gaggawa bayan ibtila'in girgizar ƙasa. Isra'ila ta kashe ɗaruruwan mutane tun bayan sake ƙaddamar da hare-harenta a Gaza. Ƙasar Denmark ta yi tir da kalaman mataimakin shugaban Amurka a kan yankin Greenland. Ƙasashen duniya sun fara kaiwa al'ummar Myanmar ɗauki ta hanyar aike musu da kayayyakin agajin gaggawa da ma tura jami'ai masu aikin jin ƙai. China ta aike da tawagar ma'aikatan kwana-kwana mutum 82 da kayayyakin agaji game da alkawarin samar da tallafi na yuan miliyan 100, kwatankwacin dala Amurka miliyan 13.8. Kasar India ma tuni ta aike da jirgin sama na soji makare da kayayyakin agaji, ciki har da abinci. Koriya ta Kudu ita ma ta yi alkawarin dala miliyan 2 ga ƙasar ta Myanmar a wannan mummunan iftila'in da ya same ta. Kasashen Malaysia da Indonesia da Tehran da Iran duk na daga cikin waɗanda ke ƙoƙarin aikewa da ma'aikatan kwana-kwana. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta samar da wani waje don duba marasa lafiya a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A jiya Juma'a ce dai girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.7 ta riske ƙasar ta Myanmar, wadda ya zuwa yanzu waɗanda suka rasa rayukansu suka haura mutum 1,000. A wani sabon adadin da ta fidda a wannan rana ta Asabar, ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce daga komawa yaƙi a ranar 18 ga wannan wata na Maris a zirin da sojojin Isra'ila suka yi, ya zuwa yanzu adadin mutanen da suka rasa rayukansu sun haura 920. A sanarwa da ma'aikatar lafiyar ta fidda, ta ce adadin ya hada da wasu 24 da aka kashe a tsukin sa'o'i 24 da suka gabata. Kazalika sanarwar ta karar cewa tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, adadin Falasɗinawan da suka mutu a wannan yaƙi na Gaza ya haura 50,270. Duk da kiraye-kirayen ƙasashen duniya na ganin an koma teburin tattaunawa, Isra'ila na ci gaba da kai farmakinta ta sama da ƙasa a zirin tare da shan alwashin ganin bayan mayaƙan Hamas da ma kuɓutar da sauran al'ummar ƙasarta da ke hannun mayaƙan a Gaza. Mahukunta a ƙasar Denmark sun yi tir da kalaman mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance da ya zarge su da gaza inganta yankin Greenland da ke ƙarƙashin ikonsu. Ma'aikatar harkokin ƙasashen ƙetare ta Denmark ta ce suna maraba da karɓan shawarwari da masu masu ma'ana, amma ba su ji daɗin yadda kalaman Mr. Vance a kan su da ma Greenland ba. A wani saƙon bidiyo da ta wallafa a kafar sada zumuntar X, ministar harkokin ƙasashen ƙetare Lars Rasmussen ta ce Amurka da Denmark na da daɗaɗɗiyar alaƙa da bai kamata a ce ana furta musu kalamai marasa daɗi ba. Tun bayan da shugaba Donald Trump ya fara furta batun matsayar ƙasar na ƙwace Greenland ɗin, Prime Minister Denmark ta yi tir da hakan, tare da ma samun goyon bayan ƙasashen Turai da dama. Kuwa nasu ɓangaren al'ummar Greenland ɗin sun bayyana rashin amincewarsu a game da batun inganta yankin da Amurka ta ce za ta yi. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta sanar da karɓar iko da wasu garuruwan Ukraine da ke gabashi da kuma kudancin ƙasar. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun yi nasarar fatattakar sojojin Ukraine daga ƙauyen Shebreki da ke kudancin Zaporizhia da kuma ƙauyen Pantelemetaki da shi kuma ke a yankin Donetsk. Dakarun na Rasha dai na ci gaba da kutsawa a yankunan ƙasar Ukraine duk da batun tsagaita wuta da ke akan teburin tattaunawa wanda shugaban Amurka Donald Trump ke shiga tsakani. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce sojojin Rasha sun harba musu jirage marasa matuƙa 170 a daren jiya, amma sun yi nasarar karkaɓo mafi akasarinsu, sai dai harin ya yi sanadiyar rayukan mutane huɗu a yankin Dnipro da kuma jikkata wasu 21.
Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Massachusetts a ƙasar Amurka ta dakatar da yunƙurin fitar da Rumaisa Ozturk daga ƙasar biyo bayan kama ta da hukumomin shige da ficen ƙasar ta ICE suka yi. Rumaisa Ozturk mai shekaru 30 'yar asalin ƙasar Turkiyya da ke koyarwa tare da gudanar da bincike a jami'ar Tufts ta shiga koman jami'an Amurka ne saboda ta shiga zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa da ma rubuce-rubucen yaƙin Isra'ila a Gaza da take yi. Tuni dai jami'an na Amurka suka sanar da soke bizar matar bisa zarginta da goyon baya nuna goyon bayanta ga Hamas. Kamun nata dai na zuwa ne shekara guda bayan wallafa wata makala a jaridar Tufts Daily da take cikin masu rubutawa suna bayyana yadda har-haren Isra'ila a Gaza ke shafan rayukan fararen hula Falasɗinawa. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda ya saba taɓa batutuwan da suka shafi tattalin arziki. A yau dai za mu yada zango ne a yankin Kamaru da ke magana da Ingilishi, wanda tattalin arzikinsa yake neman sukurkucewa sakamakon rikicin aware da ake fama da shi. Da farko Bamenda da kewaye sun fara ɗanɗana kuɗarsu a fannin saye da sayarwa, kafin daga bisani cinikin kayan marmari da sauran masana'antu da ke yankin Boya su fi sawo. Sai ku kasance tare da ni, Muhammad Awal Balarabe, don jin gundarin wannan shirin.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa.
To madalla. Yankin Ingilishi na kudu maso yammacin Kamaru, wanda Boya ya kasance babban birni, ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda aka fice da su a fannin tattalin arziki a ƙasar. Ya mallaki manyan masana'antun sarrafa albarkatun noma, sannan yana da gandun daji da ya ƙunshi tsirrai masu daraja. Bugu da ƙari ma ya ƙunshi matatar man fetur da tarin rijiyoyi na man na fetur da gwamnati ke amfani da su wajen samun kuɗin shiga. Amma rikicin aware da Bamenda da Buya ke fuskanta ya sa tattalin arzikin yankin da ke magana da Ingilishi na Kamaru samun kanshi cikin wadi na tsaka mai wuya. Manomi Johnson Langmiya ga misali ya zuba jarin sefa miliyan 500 a cinikin koko a 2016. Kasancewa ya samu riba sosai, ya ƙara jarinsa zuwa dala miliyan 700 na sefa a wannan harka. Sai dai salon da rikicin Ingilishi ya ɗauka ya sa shi asarar kashi 50 daga cikin 100 na jarinsa.
To evacuate produce from the farm.
Yana da matuƙar wuya a fitar da amfanin gona da aka girbe zuwa kasuwa don sayarwa, saboda gwamnati ta haramta amfani da babura. Abin takaicin ma shine yawancin 'yan acaɓar sun shiga cikin ƙungiyar aware ta Ambazoniya. Na rasa fiye da sefa miliyan 350 baya ga asarar kayan aiki irin babbar mota mai ɗaukar tan 20 wadda aka ƙona a garin Mayuka a ƙarshen shekarar da ta gabata, kuma makare take da koko. Wannan ya faru a lokacin da direban ya samu matsalar inji, lamarin da ya sa ya fuskanci mamaya daga 'yan gwagwarmayar neman 'yancin kai.
Pro-independent activists.
Wannan mai cinikin kwakwan ya ce yawancin abokan aikinsa na kudu maso yammacin Kamaru sun gudu zuwa tarayyar Najeriya, yayin da wasu kuma suka yi hijira zuwa ga yankin da ke magana da Faransanci na ƙasar. Yanzu haka ma dai Johnson Langmiya yana zaune ne a garin Kumba, kamar Divine Etonge, mai sana'ar samar da manja, wanda shi ma ya gudu daga garinsa na asali don tsira da ransa. Sai dai Etonge ya ce kuma bayan da suke ciki ba shi misaltuwa.
Ambazonia forces are everywhere.
Mayakan Ambazonia na nan a ko'ina, suna ɗaukar gundumar Ndian a matsayin yankin da ya ƙunshi ɗimbin man fetur, kuma suna ganin cewar an daɗe ana mayar da su saniyar ware. Lokacin da rikici ya fara, matasa sun sha alwashin ƙwato wannan wuri daga hannun gwamnati, kuma suna aiki ne da waɗanda suke dangantawa da 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yanci. Saboda haka ne ayyukanmu suka tsaya cik. Ba mai iya zuwa gona, babu mai iya sarrafa amfanin da ake samu, komai ya ruguje.
Everything is down.
Divine Etonge da Johnson Langmiya sun shiga cikin rukunin 'yan gudun hijira 160,000 da rikicin Anglophone ya raba da aikinsu da kuma muhallinsu.
A yanzu haka ma dai harkokin kasuwanci na tafiyar hawainiya a wasu ƙauyukan yankin kudu maso yammaci da kuma arewa maso yammacin ƙasar sakamakon barazanar tsaro, lamarin da Divine Etonge ya nuna baƙin cikinsa a kai.
Since we don't have
Saboda ba mu da wata hanya ta sayar da amfanin gonakinmu, duk abin da muke samarwa ya riɓe. Matasan da suke mana aiki sun yi gudun hijira, dama su ne suke kasancewa kaso mafi tsoka na ma'aikatan da muke sarrafa amfanin gonakinmu. A baya dai a Duwala muka saba sayar da hajar mu, magana canza wurin sayarwa zuwa Ekondo Titi bata taso ba saboda babu hanyar fitarwa.
There's no way out.
Shi ma Johnson Langmiya ya bayyana cewa dukkan warja ce a ɓangarensa, saboda haka ne yake neman gwamnatin Kamaru ta ƙara ƙaimi wajen kare dukiyoyin 'yan kasuwa tun kafin jarin su ya karye kwata-kwata. Kashi 45 daga cikin 100 na musayar kuɗin Kamaru na samuwa ne a larduna biyu da ke magana da Ingilishi, sai dai baya ga fannin noma da kasuwanci a Boya. Cinikin shanu na ja baya sosai, musamman ma a Bamenda da ke tinƙaho da kiwo, a cewar Muhammad Hamidu, wanda ya ƙware a wannan harka.
Yanzu haka a maganan da nake makan nan, kafin wannan abin ma ya zo, a da mutane za su fito daga Duwala kamar mutane 20, 20 da abu 30 su zo nan su zo su sayi shanu. Amma a maganan da nake makan nan yanzu shekara 2.5 kenan, yanzu ba wanda yake fitowa daga Duwala ya zo ya sayi saniya nan. Ina muka dosa?
To me illar da ke tattare ga haka ga kai da kake wannan harka ta shanu?
In muka duba a taƙaice, Haji Awal, ba wani abu ba ne. Mu nan dama ga mu nan ba nisa muke da shi ba da Najeriya. Naira da ta faɗi ya zama duk kowa ya shafu. Shanunsu su ma ɗaukowa suke yanzu daga can su ƙetarar da su, su shigar da su nan su sayar.
Mayakan Ambazoniya na ci gaba da kai hare-hare akan motoci da ke dakon kaya da kuma waɗanda ke jigilar fasinjoji a kudu maso yammaci da kuma arewa maso yammacin Kamaru, musamman ma a ranakun da suka haramta cin kasuwa.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina.
Jagororin kamfanin Cameroon Development Corporation, wanda ke da cibiya a yankin kudu maso yammacin Kamaru, suka ce CDC na dab da rugujewa sakamakon rikicin Anglophone, alhali yana da ma'aikata fiye da 26,000. Ana buƙatar sefa miliyan 29,000 don ceto kamfanin daga mummunan hali da isa kansa a ciki. Hasali ma dai gwamnati ta fi 'yan kasuwa tafka asara, a cewar Abdullahi Musa, jami'i na reshen Bamenda na ma'aikatar da ke kula da harkokin kwadago.
Abin da suke kama gwamnati kuɗi, in ka cire babban region in, wato Littoral da Douala yake, bayan wannan Yawunde. Na uku in mai ba ma ƙasa kuɗi game da su tax shi Northwest, na hudun kuma shi Southwest, shi ma Anglophone region. To kaga na uku da na huɗu da na biyar in ba su ba da tax, shi sa economy ƙasan kam da gaske baya tafiya.
Waɗansu fannoni ne a fannin tattalin arziki suka fi samun koma baya tun bayan da aka fada cikin wannan rikici na ɓangaren Faransanci da Ingilishi na Kamaru?
Kasuwanci, don masu zuwa misali Najeriya aka sayo kaya su zo nan, ko sun kawo ma ba a saya, ba a saya. Me yasa? Don ba kuɗi a hannu.
Tambaya a nan ita ce, gwamnatin Kamaru za ta iya kawo ɗauki don farfaɗo da komadar tattalin arzikin yankin Ingilishi? Masu lura da al'amuran da kaje su zo sun yi imanin cewa hanzarta warware rikicin aware ne kawai zai ba da damar farfaɗo da arzikin yankin, a cewar Albert Elimbi Lobe, wani ɗan siyasa na Kamaru.
La nomination d'un certain nombre d'anglophones à des grands postes de responsabilité est un grand pas vers
An naɗa wasu masu magana da Ingilishi a wasu manyan mukamai ne na ƙoƙarin magance wannan rikici. Dole ne a ci gaba da wannan ƙoƙari don ɗan yankin Ingilishi Mr. Tanganji ya zama ministan cikin gida, abin da ke zama farau a ƙasar Kamaru. Muna fatan cewar shi ma Firaminista, wanda shi ma Anglophone ne, zai yi amfani da matsayinsa yadda ya kamata, domin 'yan Kamarun da ke amfani da Ingilishi kamar takwarorinsu na Francophone sun fahimci irin gudunmuwar da za su iya bayarwa don ci gaban Kamaru.
Dépositaire de ce que le Cameroun peut être.
A yankin kudu maso yammacin Kamaru da ke da iyaka da wasu jihohi na tarayyar Najeriya, wasu jami'an kwastam sun ƙauracewa wurarensu na aiki, lamarin da ke sa gwamnatin Kamaru asarar miliyoyin sefa na kuɗin shiga. Sannan jigilar albarkatun man fetur na kwan gaba kwan baya a garin Limbe, inda matatar man fetur take.
Su ma manya da ƙanana da matsakaitan masana'antu suna fuskantar tseko, lamarin da ke hana su biyan haraji a mafi yawancin lokuta. To masu sauraron mu, da haka ne shirin ciniki da masana'antu na wannan makon ya kammala. Sai kuma wani jikon idan Allah ya yarda, za ku sake ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin wannan lokaci, a madadin kowa da kowa na nan DW Hausa, ni Muhammad Awal Balarabe nake muku fatan alheri daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
To a yau za mu duba abin da ya shafi hada-hadar kasuwancin kayan miyar sallah, kuma muna a babbar kasuwar cefane da ke cikin birnin Katsina, arewa maso yammacin Najeriya. Kasuwar da ta shahara wajen saida nau'in kayan miya wanda 'yan kasuwa da dama suka ɗau lokaci suna gudanar da kasuwanci a wannan kasuwa. Sunana Yusuf Ibrahim Jargaba, kuma ni na shirye shirin zan gabatar. Kayan miya sun yi ɗan karen tsada a sallar shekarar da ta gabata, abin da ya sa wasu mutane da dama jar miya ta gagare su, amma dai bana kayan miyan na sauƙi yadda ya kamata.
Me za a baka?
Tarugu.
Sai me? Ai, ke me za a baki? Alama kuma ina sai da ma 600. Wannan tattasan wani yakan sai da shi 1,500. Ni kam ina sai da.
Nan irin yadda ake gudanar da cinikayyar cefanen kayan miyar sallar ne tsakanin masu saye da kuma masu sayarwa cikin sauƙi.
Tumatir ma har 700 Kowa ya danganta ne. Alama kuma ina sai da ma 600.
Muhammad Rabi'u wani mai saida kayan miyan ne, ya yi wa DW ƙarin bayani yadda farashin yake lokacin sallar shekarar da ta gabata da wannan shekarar.
Tumatir kuma ina sai da ma ƙaramin 500 500. Kaga ya danganta.
Gaskiya da hada kasuwancin kayan miya a bana gaskiya ta ɗara ma bara. Hauhawar farashin da ke da kwai bara, bana babu ita. Kamar shi tattasai dai misali, bara da ta wuce muna sai da buhun shi kamar 90,000, 80,000, 100,000. Amma a bana mun same shi yanzu magana da ake 20,000, 18,000, 19,000. Ita kuma ɓangaren albasa, kamar ita mai laushi misali, a bara kamar yanzu ana sai da ɗaurin ta kamar naira 3,500 zuwa 4,000, amma bana ana sai da ta 2,500 har zuwa 2,000 ma. Shi kuma tumatir a bara kamar yanzu gaskiya muna sayan kwandon shi 80,000, 90,000 har 100,000 ma in babban kwando ne, amma bana muna sayan shi 8,000, 9,000, 5,000 ma.
To a ɓangaren ciniki idan aka kwatanta da sallar bara?
Eh to gaskiya bana ta ɗan ma bara ciniki gaskiya, saboda sauƙin abin ya kawo abin da kawo haka sauƙin abin, saboda in abu na sauƙi da ma an yi cinikin shi.
Ganin kayan nan suna sauƙi bana na miyan nan, bara kuma sun yi tsada, yaya ɓangaren samayyar riba ku masu wannan sana'a?
Ban ta ɗaran mu bara, dan mana gaskiya zaka dan iya samun wani abin da zaka dan ci da iyalinka in kai sa'a har ma ka dan aje wani abu. Akasin ta kenan da bara gaskiya, saboda Allah. Saboda mai sai bai zo siya ba, kaga riba ba za ta samu ba.
Masu sana'ar kayan miyar sun ce wadatar kayan a kasuwa na daga cikin abin da ya sa aka samu sauƙin farashin wanda zai ba al'umma damar shan jami'a a wannan sallar. Ibrahim Manya wani ne da ya ɗau shekaru yana sana'ar saida kayan miyar.
Bana ba kamar bara ba, bara ba kayan kamar yadda bana akwai su. Bana an noma tumatir he da yadda baka tsammani. Albasa kuma gaskiya bana ta yi sauƙi ba kamar bara ba, saboda bara in zaka iya tuna har 100,000 da wani abu an sai da buhunta, amma yanzu suna sai da buhunta bai wuce 60,000 ba, 50,000.
Ita ma an same ta bana?
Albasa ta samu bana gaskiya.
Yanzu kai kamar ka kwashe shekara nawa kana wannan sana'a?
Ni shekara ta 41 ina wannan sana'an nan wurin. In zama ma independent nake so in gaya ma, in ma tare da mahaifina ne shekarun sun ma wuce 50.
To wani fa'ida za a iya cewa ka samu wannan shekaru da kwashe kana wannan sana'a?
Babu abin da wannan sana'a ba ta yi mani ba. Na aurar da 'ya'ya, kai ni har mota hawa na saya, na yi gida, na biya kuɗin makarantar yara, ga ciki ma muke yanzu, cikin biya ma muke.
Su ma magidanta masu sayan cefanen suna kaiwa gidajensu, ga abin da suke cewa kan sallar shekarar da ta gabata da sallar wannan shekarar.
Sunana Ibrahim Abdulkadir. Bara sai da na cije na daure da kyal sannan aka yi mun miyar da zan iya shanyewa ni kaɗai lokaci guda na 5,000 kenan. A bana alhamdulillah, ce wannan da aka bani na 1,000 an cika mana leda wanda in bare ne ya hina naira 30,000. A miyar sallah alhamdulillah za mu sha ta daidai, za ta ɓata mu riga daidai tala.
Sunana Muhammad Ali Fitoji. Miya dai wancan shekaran gaskiya ta gagare mu, sai dai muka sha kuka da kuɓewa. Amma bana ina sa ran insha Allahu zan sha jan miya.
A farashin wancan shekara gaskiya bai taɓuwa sai ga mai hali gaskiya, amma bana cefanen 1,000 yana iya ma in ƙaramin gida ne 1,000, 1,500, alhamdulillahi. Saɓanin wancan shekaran babu cefanen 500 ma, ballantana ma ka yi tunanin ma za ka yi wata jami'a, ina ma za ka ganta.
Mata da ake kai ma cefanen gidaje.